Na yi wa mai girma gwamna wata jinjina da godiya bisa irin yadda ya ɗauki tuta ta wato kare mutunci da alfarma ta shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi da wannan lokaci. Muna jinjina maka ƙwarai, kuma muna ƙara cewa Allah ya saka maka da alkhairi.
Kuma na ji bayaninka akan al'amuran da suka taso na kare shugabanmu, shugaban talikai, annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka wannan yaƙi ne namu duka gabaki ɗaya, kuma muna gode muku domin kun taka rawar gani. Babu shakka wannan muƙabala wacce aka shirya, malamai sun yi aikin nasu da malanta, kuma sun nuna cewa su masana ne, kuma ba sani kawai ba, suna aiki da sani. Domin shi ilimi amfaninsa a yi aiki da shi. Akwai masu ilimi amma ba su aiki da ilimi, shi yasa ma muka samu kanmu irin wannan shakiyancin. Amma alhamdulillah an ɗauko turba yanzu, idan Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bibiya har sai an ga ƙarshen wannan al'amari.